Kai ne kake da aboki yana da budurwa suna soyayya, sai kuma suka samu problem suka daina magana. Sai ya zamana cewa kai kana son ta. To kar ka fara soyayya da ita. You understand? Idan ka fara soyayya da ita zai ringa kallon ka a matsayin maci amana wanda tun lokacin da suke soyayya kuna soyayya da ita kana yaudaran shi ne, kana munafurtan shi. So kafin ka fara soyayya ka je ka same shi, ka yi magana da shi a matsayin shi na abokinka. Idan ya fahimta ko bai fahimta ba, kai dai ka yi magana da shi. Wannan yarinyar tun da yanzu ba sa tare, kai kana son ta da aure. Of course addini za ka iya aurenta. You understand? Ka yi ƙoƙari ka fahimtar da shi cewa kai ga dalilin da ya sa kake son ta. Amma shawarar da zan baka, in ma kuna abokantaka da shi close, in za ka iya jimrewa kar ka yi soyayya da ita ma. Saboda me? Na farko abokantakanku zai lalace. Don me? Ba zai ma ko da a ce ya yarda, to ba zai je gidanka ba. Zai ringa kallon ka a matsayin mutumin da ya ci amanan shi, wanda ya je yanzu yana soyayya da budurwan shi na da. Zai ringa kallon ka a matsayin wanda ba zai iya yarda da shi ba. Zai iya kallon ka a matsayin wanda ba zai iya ba da wani sirrinsa ba saboda me? Abin da yake so yake ƙauna kuma yanzu ka samu. So shawara ma ni in za ka bi shawara na, kar ka yi soyayyan da budurwan da abokinka ya nema. In za ka bi shawara na, amma idan ka yi ba laifi ba ne. Allah sa mu dace.